Kuna lura? Taron 'yan jaridu na lauyoyin IMN, wannan 22 ga watan Maris, kwana ɗaya bayan 21 ga watan Maris. Kun lura? 22 ga watan Maris 2016. Appearance and representation of the IMN in Nigeria, of the IMN before the Judicial Commission of Inquiry. Bayyana da kuma bayar da rahoto na IMN a gaban Kwamishin Shari'a na bincike, shine JCI. Introduction, shimfiɗa. Su Okoye. We are constrained to address this press conference to correct impressions, misrepresentations, distortions and misunderstanding. Ya zama mana dole, ya zama mana tilas, an tilasta mu mu gabatar da wannan taron 'yan jarida ɗin domin mu gyara mahanga da kuma faɗin abu wanda yake ba daidai ba, da jirkita al'amura, da kuma rashin fahimta relating to our role, dangane da matsayarmu, rawanmu da ya kamata mu taka in representing the leader of the IMN, a wurin wakiltar shugaban IMN, in the Judicial Commission of Inquiry, a gaban JCI, set up by the Kaduna State Government, wanda gwamnatin Kaduna ta kaddamar, ta nada. We also consider it imperative, kuma haka nan a lokaci guda muna ganin ya zama dole, to put issues in their proper context, mu ajiye al'amura a zarafinsu wanda yake ya dace, and perspective, shine context, and allow the Nigerian people to be the sole determinants of the issues in contention. Sannan sai mu bar 'yan Najeriya su zama su ne waɗanda za su yanke hukunci su kaɗai dangane da al'amuran da aka saba a kai, wato tsakanin IMN da commission din. This we consider as imperative. Wannan muna gani a matsayin dole. Yana ta cewa imperative, imperative, gashi kuma shi lawyer na ita mai da kalma ɗaya. Kun gane abin da nake nufi? This we consider as imperative considering insinuations and misrepresentations. Wannan muna mun ɗauke shi a matsayin dole ne saboda habaice habaice da kuma jirkita haƙa'iq of our position, dangane da matsayinmu, ko relating to our appearance, wadda take da dangantaka da bayanan mu, for the Islamic movement in Nigeria, bayanan mu a madadin IMN, and Sheikh Ibrahim Zakzaki, kuma a madadin Sheikh Ibrahim Zakzaki, before the JCI, a gaban JCI. To anan ne yazo suka bada tarihi iri ɗaya, abinda kuka sani ne me ya faru a lokacin da aka yi waƙiya, kun gane, da sauransu da sauransu da sauransu. Yawancin abubuwan da ya faɗi din sun yi kama da waɗannan shafukan da na gaya muku, saboda abu ɗaya suke bada labari a kai, amma duk wanda yake so ya koma ya je karanta. Kun gane abin da nake nufi? Ya binciko ta wani, duka public documents ne waɗannan abubuwan, ba wani abu ne wanda yake wai boyayye ba. Saboda haka kuna iya komawa ku duba. To daga ƙarshe sai suka ce the issues, ko kuma mu ce kusa da ƙarshe sai suka ce the issues, mawdu'an, mas'alolin, ababen da ake saba a kai, da ake saɓani a kai din, menene ga baki ɗaya ma tukuna ake magana a kai. Ga suna za su faɗi yanzu. Sai ce from the inception of the commission, tun lokacin da commission ɗin ya faru, bayan sun yi tarafi akan can commission ya aika musu wasiƙa suna gayyata su, sun fara zuwa, sun yi kaza kaza da sauransu da sauransu. To sai ya zo nan yanzu. Kun gane ni? Tun farkon commission ɗin we made it clear, mun fito da shi ƙarara. Ku saurara ku ji. Mun fito ma commission ɗin ƙarara that we appeared out of respect, cewa mun bayyana ne kawai saboda girmamawa, to the commission, saboda girmama commission nan. Mun bayyana ne kawai saboda mu girmama su, amma an ba haka bai kamata mu bayyana ba saboda ba mu ga wanda muke wakilta ba, shine Sheikh. Kun gane ni?
A cikin nan akwai tabbacin cewa sun bayyana ko? Sun bayyana daga wuce mun je ne, amma saboda me? Dan girmamawa. We also made it clear, kuma har yanzu mun fito musu da shi karara, that Sheikh Ibrahim Zakzaki, cewa Sheikh Ibrahim Zakzaki is the leader of the IMN, shine shugaban IMN, as well as its spokesperson, kuma shine mai magana a madadin IMN, and custodian of its properties, kuma shine wanda alhakin kiyaye dukiyoyin IMN yake a kan shi. Shine ruwa da tsaki, shine wuka, shine nama. Kun gane ni? Mukaddima ce suka yi. We therefore consider it, wannan shine natijan mukaddimomin. We therefore, saboda haka, natija tabi'iyya mantiqiyya, kamar yadda ka sanya ilimin mantiq. Mukaddima ta farko, mukaddima ta biyu, ga natija yanzu na so su faɗi. Therefore, we therefore consider it out of place. Saboda haka ne muke ganin cewa bai dace ba for the commission, ga shi commission ɗin, to turn around and claim. Saboda haka ne muke ganin cewa bai dace ba commission ɗin ya juyo kuma ya yi da'awar cewa that it is satisfied, cewa ya gamsu, and the team of lawyers has been properly briefed. Commission ɗin ya zo ya da'awan cewa wannan farik ɗin na lauyoyi an masu cikakken bayani by the Islamic, has been properly briefed by the Islamic Movement in Nigeria ta ɓangaren ta janibin IMN. Wannan ba daidai ba ne commission ɗin ya ce haka, saboda me? Saboda ba mu ga shugaban IMN ba. A lokacin da yake wannan press conference ɗin, su suna can Abuja suna shirin shi ya zo ya gawa. Ya zo ya ga shugaban IMN. Kun gane? Kwana ɗaya bayan ya yi missing wancan appointment ɗin kai. Bayan duka adjournments da aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi domin a gan shi. Ranar ƙarshe lokacin da aka ce gashi za a gan shi, sai ya je ya fara press conference. Falana ya ce bai sani ba. Kuna bi na sosai? Sai ya ce what the commission has done, abinda commission ɗin ya yi yanzu, kaga tuhuma, tuhuma, wannan ka ce mata tuhuma, ka karanta shi a matsayin tuhuma, ku ji tuhumar. What the commission has done, abinda wannan commission ɗin ya yi, and seeks to do, kuma yake so ya yi, is to graft the team of lawyers to a brief in which they are yet to have any form of briefing. Shine ya finciko, ya jawo gungun lauyoyin IMN, ya shigo da su ya zuwa ga wani al'amarin da yake har yanzu su ba su riga sun samu cikakken bayani a kai ba, saboda ba su ga shugaban IMN ba. Kun gane dalilin su kawai? Kuna ji na sosai? From the leader of the Islamic movement, saboda ba su samu bayani ba daga shugaban IMN, and his wife, da matar shi, that have been in the custody of the security agencies, wanda yake a ƙarƙashin tsarewa da kulawa ta jami'an tsaro since the 14th day of December 2015, tun 14 ga watan Disamba 2015, wato tun kaman wata 3 da suka wuce daga lokacin. We believe it is unethical and unprofessionally wrong. Muna ganin ya saba ma akhlaq kuma ya saba ma ka'idojin aikinmu to pretend to be representing a client. Mu zo mu nuna cewa muna wakiltar wani mutum ne and the wife, muna wakiltar matar shi, that have been held by the government, waɗanda suke suna hannun gwamnati, and have not been seen in public, kuma ba a gansu ba a bainar jama'a. Kuna ganewa? Suna gina case ɗin su kenan kafin su zo su faɗi conclusion me za su yi daga ƙarshe. Moreover, bugu da ƙari, the Islamic Movement in Nigeria has fundamental issues. Yawa dalili na biyu na wanda zai sa su janye. The Islamic Movement in Nigeria has fundamental issues with some members of the Judicial Commission. IMN tana da wasu mas'aloli na asasi da wasu membobin JCI, kamar irin su wa Umar Labdo, kamar irin su da sauransu da sauransu. Kuna ji na? Saboda haka ba sa IMN ba ta ganin za a yi mata adalci. Wayannan su ne dalilan da suka sa suka janye, ba wai ce an hana su su je ba. Kuna bi na sosai? Daga lauyoyin IMN fa. And believes that their membership of the commission, kuma IMN ta yi imani cewa zaman su membobi na wannan commission din, su waɗancan mutanen, is in furtherance of a predetermined agenda. An yi shi ne saboda a bunƙasa wata agenda wadda dama tuntuni an riga an zartar da ita. To ban, wace agenda ga nan? To ban, decimate and or emasculate the movement. Wadda dama an riga an zartar da ita ta cewa a haramta ko a rage yawan ko kuma ga baki ɗaya ma a mutsitsike harka din. Shi yasa aka sanya waɗannan mutanen a cikin commission din. Kun gane ni? Some members of the commission hold very strong public views against the movement. Wasu membobin wannan commission din suna da ra'ayoyi masu ƙarfin gasken gaske, masu tsauri, waɗanda suke da su a kan harkar musulunci. Kuma a bayyane suka faɗi waɗannan ra'ayoyin nasu. And their views are in the public domain. Kuma ra'ayoyin nasu ga sanan a hannayen mutane. Su waɗannan membobin commission din sun rubuta littafi, sun yi lakcoci, sun yi kaza kaza. Kuna ji na sosai? Wannan yayi kama da mutumin da aka hana shi ya je commission? Lauyoyin da kansu ne fa suke magana yanzu a nan wurin. Kuna ji na sosai? It will therefore amount to wishful thinking. Saboda haka wahami ne kawai da sawwale-sawwale, zai zama wahami ne kawai to expect a member, a tsammaci wani member na wannan commission din, that has canvassed the banning of the Islamic movement in Nigeria, wanda tintin ya yi ta campaign akan cewa a haramta harkar musulunci a Nigeria and the closure of its schools, ya yi ta campaign akan cewa a rufe makarantun haraka din, to become a changed lover of the policies. Kawai sai rana ɗaya sai aka cewa yanzu ya koma ya canza, ya zama mai ƙaunar aƙidoji da ƙa'idoji da ra'ayoyi da programs ɗin movement ɗin on mere membership of the commission, kawai saboda yanzu ya zama member na JCI. Kuna bi na sosai? These members accepted to serve, wayannan membobin sun yadda ne su zama membobi a cikin commission din because they have scores to settle, saboda suna da abin da suke so su ɗauka, suna da score to settle, suna da bashin da suke so su ɗauka. An lura with the movement a wurin harkar musulunci. Sun gano na waya, sun san me yasa suka yadda suka shiga cikin movement din. Kun gane abin da nake nufi? These members, the expectation is that abin da muke tsammani shine cewa ka canza wuri. Abin da muke tsammani shine cewa wannan abin ba wai ni kaɗai nake da shi ba fa, kowa yana iya samun wannan. Yawa, very good, ku lura da wannan sosai. Aka ce ina ya samo shi, yana hannun mutane. The expectation is that abin da ake tsammani, abin da ake tawakku'i, abin da ake hasashe shine these members ought to on their own. Mu da fatan mu ita ce, da abin da muke tsammani muke ganin ya kamata ya faru shine cewa su wayannan membobin akan kansu, su da kansu ya kamata on their own ought to decline, da sun ƙi yadda to decline their membership, da sun ƙi yadda su zama membobi of the commission, na wannan commission nan. To akan waɗannan asasan sai suka ga cewa so yanzu na farko Sheikh Zakzaki shine shugaban IMN, shine mai magana a madadinta, shine dukiyoyinta ke hannun shi, shine mai rauni, shine mai rainon dukiyoyinta, hazana tana hannun shi. Na biyu, mu muna wakiltar shi ne kuma ba mu gan shi ba yanzu. Na uku, bugu da ƙari, muna ma da matsaloli da wasu daga cikin mambobin commission. IMN tana da IMN wadda muke wakilta da ita da shugabanta suna da matsaloli da wasu daga cikin mambobin commission din, wanda an sa su membobi kuma sun ƙi su ce ba su ba, sun ƙi su sun karɓa akan su yadda su membobi ne, sun karɓi zaman su membobi kai. Kun gane ni? Bainal qausain, zai yiwu da a ce waɗannan lauyoyin su je gaban commission din su faɗi waɗannan abubuwan da suka faɗi, su ce muna da matsala da wane da wane, da su nuna su a cikin commission din, duniya ta gani, jarida ta ɗauka? Zai yiwu su haka ba zai yiwu ba?
Kun gane? Kuma kasantunsu a cikin kwamishin nan ya yi tasiri a rahoton da kwamishin nan ya bayar hakikatan? Ya yi? Wannan is debatable, is academic. Kowa yana iya samun ra'ayi, shi na da ra'ayina. Amma na tabbata, bari in faɗi muku gada, na tabbata akwai abubuwa da yawa da aka fito da shi a rahoton wanda wayannan da suke tuhuma din zai wahala ya zama sun yarda da su. Saboda kwamishin ne, kuma ba ɗaya daga cikinsu wanda yake shine shugaban. Kuma dama IMN ta yi ta yayatawa, ta yi ta yaɗawa a kafafe daban-daban, tana kiran wayannan mutanen da sunayensu din tana tuhumar su. Saboda haka zai yiwu su zo da wannan sakamakon da suke tsammani yana cikin zukatansu? Kun gane ni? Bainal Qausain. Sai ce it is also our firm view, kuma haka ra'ayinmu ne mai ƙarfi su lauyoyin, that justice is rooted in confidence, cewa adalci asasin shi yana cikin fiƙa ne da wanda ka zo gaban shi ya maka adalcin, sai kana da fiƙa da shi kafin za ka iya da akan cewa za a yi maka adalci din. Wannan shine imaninmu. And it is incongruous for us, saboda haka ba zai dace ba, ya saba daga gare mu, to continue to appear before the commission, mu ci gaba da zama a gaban wannan commission din. Wato da muna zama kenan, amma yanzu ba za mu iya ci gaba da zama a gaban wannan commission din ba. That was fully aware, wanda yake yana da cikakkiyar masaniya, that we have been denied access to the leader, wanda commission da yake da cikakken masaniya akan cewa an hana mu ga shugaban IMN. Kun ji ni sosai? Kun ga da Festus? Ana su ga shugaban IMN. We cannot in good conscience continue to represent a client whose whereabouts is shrouded ko are shrouded there. Ba za mu iya ci gaba, damirinmu ba zai ban mu ba, ya zama cewa mu ci gaba da wakiltar wani wanda muke wakilta, wanda gabaki ɗaya ma a ina yake ba a sani ba, wanda whose whereabouts are shrouded in secrecy and in mystery, wanda yake ba amma ina yake ma a lulluɓe yake da kila wakala da shakku masu yawa. We cannot in good conscience continue to pretend to represent a client that we are not sure of his state of health. Ba za mu iya ci gaba ba, zamirinmu ba zai ba mu dama ba, mu ci gaba da wakiltar wani mutum wanda yake ba mu da tabbaci akan yanayin lafiyar shi ya yake. Considering the fact that in aka yi la'akari da cewa he was shot severally, an harbe shi sau da dama by the Nigerian military, sojoji sun harbe shi da dama before he was taken away, kafin a ɗauke shi. We cannot in good conscience continue to represent a client that we are not aware whether he is alive or dead. Kai, damirin ma ba zai iya ba mu dama ba mu ci gaba da wakiltar wani mutumin da ba mu ma san ko yana da rai ko ya mutu ba. Kuna jin su sosai? Furthermore, it is self-evident that clause G and H in the Commission's terms of reference of the Commission are self-serving. Bugu da ƙari har yanzu, muna ya, a bayyane yake badihi ne cewa satara ta ga da ha a cikin sharuɗan da aka sanya ma kwamishin ɗin ya yi bincike a kai, an yi su ne kawai, an kawo su ne kawai saboda gamsar da kai. And have nothing, sun ce has nothing, ya kamata, okay, sun ce tunda sun ce clause ne ba clauses ba, shi sai suka ce has nothing to do with the overall intentment of the commission. Kuma kwata-kwata ba su da alaka da manufa ta gaba gari ta commission din. Wannan clause G da H, ga da H. Su waye wannan? The determination of the evolution of the Islamic movement in Nigeria, its legal status, organization, structure, membership, growth, assets, resources, culture, and practices have nothing to do with the event that took place in Zaria between 12th and 14th December 2015. Wani wai binciko Yanda harka ɗin ta girma, ta faro, ta ci gaba, ta bunƙasa, da matsayinta a shar'ance, da yanda tsare-tsarenta yake, da yanda ake zama memba a ciki, da girmanta, da kadarorinta, da arzikinta, da ɗabi'unta na al'adu, da sauransu da sauransu, gabaki ɗaya ba su da alaka da ababen da suka faru tsakanin 12 da 14 ga watan Disamba 2016. Kaga wannan ba dole ya zama gaskiya ba ko? Ba dole ya zama gaskiya, it's debatable. Ba zan yi magana a kai ba. It's academic, mu bar haka, mu zama objective. Kun lura? Ashe kuna bi na sosai. Ashe kuna bi na. To bayan duk sun yi wa'annan shimfiɗun na stating case ɗinsu, sai suka ce our position. Wannan shine matsayinmu. Suwaye matsayin suwa? Lauyoyin IMN a madadin, ba a sani ba a madadin IMN suka yi ko a madadin kansu.
Akan kalla wannan kwakwalwar ba ta buƙatar wannan tambayar.
Da gaske?